Ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. A haƙuri da jin mu kwana biyu, yanayi ne na aiki. To insha Allahu dai yanzu gashi mun sake zagayowa. A yau na zo muku da wani mujarraban tasrifi lukudi, amma ga kiristan haka wanda suke zuwa gurinka. Idan kiristan ya zo ya faɗa maka yana da burin ya mallaki dukiya mai tarin yawa, to da Allah kada a kai shi ga hanyar tasrifi, domin hanya ce wadda akwai abubuwa na haɗarurruka, kuma sau da dama wasu abubuwa da dama da suke kan hanyar ba su yi. To amma dai shi wannan lukudi ne wanda ba a tsallake wata 3, wallahi sai mutum ya gode ma Allah, ko da ba addinin Allah yake bauta ma ba. Domin gaskiya zai tara dukiyar da za a yi mamakin shi, za a yi labarin shi, kuma zai tara kuɗaɗen da ba su da adadi. Allah zai buɗo mishi da hanyoyi ta inda yake zato da inda baya zato. Kuma tabbas tabbas wannan sirrin mujarrabin sirri ne. Eh, mujarrabin sirri ne. Lallai sirri ne wanda insha Allahu babu kamar shi a hanyar lukudi, musamman ga kiristan insha Allahu. To yadda ake aiwatar da wannan sirri, idan kiristan ya zo gurinka, yana da buƙatar mallakar mahaukatan dukiya, to insha Allahu za ka samu naira ko dollars ko euro ko pound sterling ko riyal ko dai kowane irin nau'in kuɗi da yake so Allah ya tara mashi. To idan ya samo maka wannan kuɗin, shi kenan za ka zo ka rubuta sunan shi. Idan ka rubuta sunan shi, za ka sa sunan mahaifiyar shi, za ka sa sunan mahaifin shi, sai ka sa account number ɗin shi da BVN ɗin shi akan wannan kuɗin, a jikin wannan kuɗin ta fuskar mutanen. To idan ka rubuta wannan ka gama, za ka zo ka shafe kan sunan da jar zaiba. Idan ka shafe kan sunan da jar zaiba, za ka zo ka samo hannun biri guda biyu. In ka samo hannun biri guda biyu, za ka cusa a cikin wannan, za ka cusa kuɗin a cikin wannan hannun, sai ka zo ka samu kuɗin nan ka sa a tsakiyar hannun kamar yadda kuka gan shi. Mutum zai samo goran yaji guda ɗaya sai ya sa, sai a samu sabuwar tukunya ta laka. In aka samu sabuwar tukunyar nan na laka, shi kenan mutum zai zo shi ya sa wannan kuɗin, ya sa hannun birin, sai ya ɗora a kan wuta. In ya ɗora a kan wuta, insha Allahu daga nan sai an ƙone shi gaba ɗaya, ba a so a buɗe har sai ya ƙone murus gaba ɗaya. To in ya ƙone ɗin nan, mutum zai ɗauka, zai dake shi, ya mutssuke shi, sai a ba shi ya sha da barazil. Ana shan shi tsawon kwana 3 ko kwana 7. Wannan sirrin sai ya rasa ta inda dukiya da arziki suke fito mishi. Eh, amma idan ya bayan ya sha, zai samu irin siga ɗin nan mai 'ya'ya kamar guda uku haka, sai ya sha, sai ya kwanta. In kuma mu'amalolin shi zai tafi, sai ya yi mishi wannan. Da Allah duk wanda yake da shakku ko wani abu, da Allah ga wani sirri mun bayar akan hanyar dukiya ya gwada. Amma dai tunda da Brazil, sirrin bai cancanci musulmi ya yi shi ba, domin haramtacciyar aba ce mu sha a wajenmu. Kuma da Allah a tabbatar da an samu jazaiban nan original a samu insha Allahu. Wannan sirrin mujarrabi ne, a jarraba shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.